Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Muhammadu Nuru Khalid ya fito ya yi raddi tare da yin nasiha ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi da Baffa Hotoro a game da maganganun da suka fito suka yi, wanda duk malamai da dama sun fito sun nuna cewa wannan maganganu da suka yi baya kan layi, baya kan koyarwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda suka yi maganganu na rashin jin daɗi, na rashin daɗi game da wa'anda ibtila'i ya faɗa musu, jirgin yaƙin sojoji ya zo ya saukar da bama-bamai a kansu a lokacin da suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan raddi tare da nasiha da Sheikh Muhammadu Nuru Khalid ya yi gare su. A yi sauraro lafiya.
Mutane suna taron addini, an je an jefa musu bom, da mata da yara ƙanana. An ce wannan kuskure ne. To sai mu dawo mu dubi yaya ɗan adam kuma zai zo ya yi fake da addini ya ce zai gyara wannan abin, ya nuna kaman abin ya yi daidai. In baka gane abin da nake faɗa ba, mutum ne ya zo ta'aziyya, sai ya kalli mutumin da babarsa ta mutu, sai ya ce, "Kai, sannu, ko da yake dai baban nan taka 'yar iska ce, amma dai muna fatan Allah ya ji kanta." Wannan ta'aziyya ya zo ko cin mutunci? Cin mutunci ya zo yi, cin fuska ya zo yi. Da ya zauna bai zo ba da ya fi. Komai lalacewar matan nan, a lokacin da ta mutu ka zo wajen ta'aziyya, to ba za ka fito da maganar cewa ai mutuniyar banza ce, amma duk da haka dai kana tausayawa ba. To haka fa aka yi akan kashe mutanen nan. Wai ka ji mutum an kashe mutane bisa zalunci, wai ka ji to dai duk da dai 'yan maulidi ne. Me ka wannan magana? Me ka wannan magana? Ko kuma ka je a yi to yanzu za a ce sun yi shahada. Me ka wannan magana? Ya kamata mutane su dawo mutuntaka, masu koyi zama mutane ma tukun kafin su ce su masu addini ne. Ai ɗan adam lokacin da aka zalunce shi, to abin da ya kamata kai kawai shine ka ce an zalunce ka. Lokacin da ya rasa mutum, ya rasa wani na kusa da shi, abin da ya kamata ka yi sai ka ce Allah ya ji kanshi, Allah ya ba da haƙuri. In ba za ka iya yin wannan ba, to ka ja bakinka ka yi shiru. In ba haka ba, da kai da makashin me bambancin ku? Da haka mutane, don Allah a dawo mutuntaka ma tukun, ku zama mutane ma tukun kafin ku ce ku masu addini ne. Domin ɗan adam komai lalacewarsa, in ya mutu, to ɗan adam ɗan uwansa nuna damuwa yake da alhini, ko da ba addininsu ɗaya ba. Komai lalacewar mutum, mutuntaka ce in ya mutu ka nuna damuwa. Amma ka fake da sunan addini ka yi munnar kashe mutane da wayo, to masu hankali fa sun gane abin da kake yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.
Shahararren malamin addinin musuluncin nan na Najeriya, Sheikh Muhammad Nuru Khalid kenan, a yayin da ya yi raddi a taƙaice tare da nasiha zuwa ga irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da Baffa Hotoro da suka furta mummunan lafazi game da wa'anda ibtila'in ya faɗa musu, aka kai masa jirgi ya musu ya saukar da bam a kansu suna tsaka da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Allah Ubangiji ya hana, ya tsare mu da Da zamiya da furta abubuwan da ba daidai ba a bakunan mu, amin. Allah kuma ya ji kan wa'annan mutane da ibtila'i ya faɗa musu suka rasu, amin. Kuma wa'anda suke kan asibiti suna jiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu, amin. A zamo a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.